Good day, guys. If you are already fund your wallet using your Wema Bank account that been appear here, if you reach this video, that means you are already waiting for your payment that has been hung on the app. I mean that this payment Wema Bank account, sometimes we have issue with it, and then if you fund your wallet, if you send money on it, it would not deliver on your wallet, will not appear on your wallet balance. So if it is take time, I want to show you the simple way that sometimes the account number will be easily fund your wallet, simple. So idan a ka sanya kuɗi a wallet a cikin bankinka na application ɗin da suka baka na Wema Bank, ga hanyar da zaka bi ka magance wannan matsalar, nan gaba ba zai ƙara faruwa da kai ba. Ina nufin idan ka riga da ka sa kuɗi a cikin Wema Bank, ko kuma kana sa kuɗi yana makalewa da wani lokaci, so ga yanda za a yi ka magance matsalar. Ga na wani guri inda aka rubuta wannan jan, ka danna shi. Ok, click on it. Click here that account CBN is require your BVN to generate more account number. Just follow me. Click here. Okay, what you have to do is to put your NIN or BVN here. Choose one. Okay guys, ku zaɓi guda ɗaya a cikin nan gurin. Ku zaɓi, ku sa BVN ko kuma NIN number, abin da kake da shi. Abin da kake da shi, dole ne ka samu guda ɗaya ka sa, ko na mutane ka karɓo ka zo ka sa, ko na ƙaninka, ko na abokinka, ko na yayanka. Hanyar da za ka bi ka magance nan gaba kenan. So ka danna proceed. Ok, nan gaba ba za ka ƙara samun matsala ba. Ok, done. Ok, congratulations. Ka yi refresh. Ok, refresh your wallet. Wow. So currently you have a many bank account that you can fund your wallet. I just want to recommend you to use Moniepoint. Moniepoint is always available and it will only remove 50 naira amount that you send on the app. So idan suka baka account number da yawa a cikin bankin, to nan gaba ka gani yanzu a yanzu da kana jira kan cewa sai kuɗin ya faru a cikin Wema Bank. So abin da shawaran da zan baka, ka ɗauki ka yi kwafi ɗin account number nan. Idan ka yi kwafi, sai ka je ka sa kuɗin. Wannan shi ma zai faɗo. Duk wanda ka sa kuɗi a ciki zai faɗo. So dole za ka jira, ka jira wani lokaci kafin ya sako. Amma kafin sannan, ka dinga amfani da wasu daban-daban na account number nan. Ka fahimta? Account number gashi sun baka da yawa. So nan gaba ba sai ka sa kuɗi a nan gurin ba. Wannan Wema Bank din, if it is getting issue with you, so you can choose another bank account. I just recommend you to use Non Payment Service Bank or Moniepoint next time. Okay, so you have to waiting for your current payment that are not appear on your wallet. So before that, you have to fund or you have to send another payment using money Wema Bank, using Non Payment Service Bank. So.